Kasance da tashar Fatima Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafanta masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwanku na karo na farko, ku danna subscribe kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarin nan naku mai suna Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Garba Ɗanbarna ta rubuta. Zuwaira da dawowarta kenan ta dudduba ko'ina bata ga Munaya ba. Bata damu ba, ta ci gaba da sabgoginta. Sun riga sun saka rana da kuma lokacin da za a datse gaban Mubarak. Za a shirya wa ogansu girki na musamman da gaban nasa. Sauran sassan jikin kuma za su sha romansa. Zuwaira tana cikin damuwa domin kuwa ta riga ta ji ƙudurin Hauwa a kanta. Dama can ba sakin jiki ta yi da ita sosai ba. Kasancewa ta saka a ranta tunda ta iya kashe mahaifiyarta, babu wacce ba za ta iya kashewa ba. Ƙarfe 10 na dare ta watsa wa Mubarak wani abu. Bayan ya gama biya mata buƙatunta, a lokacin Munaya ta dawo gidan. Abin mamaki, bata tambaye ta inda ta je ta kwana ba, sai ma ƙosawa da ta yi ta shige ɗakinta. Munaya tana cikin walwala da annashuwa. Zayyad ya kasance irin namijin da take fata ta mallaka. Bai taɓa soyayya ba, amma kuma ya ƙware a sanin duk wata hanya da zai iya saka mace ta so shi. Da idanunsa kaɗai zai iya barka duk zuciyar ɗa mace. Ta kwana a gidan su Zayyad ta ga abin da ake kira kulawa. Su Abba ma duk a gidan suka kwana, washe gari suka koma akan Abba ya baiwa Alhaji Muhammad Hashim amanar Munaya. Har zuwa lokacin da komai zai lafa sai ta koma gida a saka ranar aurenta da Zayyad. Da wannan farin cikin ta dawo gidan Zuwaira. Munaya ta jima tana leƙe har ta ga fitowar Zuwaira. Mubarak yana biye da ita, sai dai ga dukkanin alamu baya cikin hayyacinsa. Tana tabbatar da sun shiga ƙofar nan ta yi niyyar bin bayansu, sai kuma ta tuna da huɗubar Zayyad akan kada ta yi saurin bin bayan nasu. Domin kuwa Zuwaira a irin wannan lokutan da za ta aikata mummunar ɓarna ba ta taɓa yarda da kowa. Don haka ta dawo ta sake laɓewa. Sai da ta kwashi mintuna 10 da shiga, sai kuma ga ta nan ta dawo. Munaya ta dafa ƙirji tana godiya ga Allah. Tana kallon ta ta gama duba-dubanta bata ga kowa ba, don haka ta koma. A lokacin Munaya ta samu dama ta zura kanta. Tafiya take yi tana faman waige har Allah ya kawo ta inda aka kwantar da Mubarak. Tsirara yake haihuwar uwarsa da ubansa. Da sauri ta kau da kai, Zuwaira ta ɗaga wuƙa za ta sare masa al'aura kenan ta ji motsi. Munaya ce ta rantsa idanuwanta, jikinta yana karkarwa. Don haka ta waiga tana zara idanu. Da sauri ta ciro goran ruwan addu'a da aka yi a cikin ruwan Zamzam wanda mahaifin Amina ya bata. Ta yi saurin watsawa da sunan Allah. A take hayaƙi ya turnuƙe wurin, wanda duk suka fita hayyacinsu. Da sauri ta shige ta fisgo Mubarak, inda kawai yake yi duk ta yadda ta yi da shi. Zayyad yana bakin ƙofa ya fisgo shi da ƙarfi ya kai cikin mota. Sannan ya tashi mota ya fige ta da ƙarfi sai gidan Malam Aminu. Munaya kuma ta yi ta maza ta koma ɗakinta ta kwanta ta ja bargo. Har yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba. Gani take yi tamkar asirinta zai tonu. Shiru shiru babu Zuwaira, babu kuma dalilinta. Har gari ya waye bata ji motsinta ba. Hakan ya sa ta leƙa ɗakinta domin ta duba ta. Yanayin da ta ganta abin ya ba ta tsoro. Rabin fuskarta ta kwaye kamar wacce ta ƙone. Da sauri Munaya ta ƙaraso tana salati. Tambayar na duniyar nan ta yi mata akan ta gaya mata me ya same ta. Amma fir ta ƙi magana. Da ta dame ta da tambaya sai ta cewa ta yi Mubarak ne ya so ya kashe ta. Amma yanzu ta kore shi. Munaya ta yi mata jaje ta zauna tana tunani. Tabbas a fuskarta ta watsa ruwan addu'an nan. A can ɓangaren su Abba kuwa sun saka lokacin bikin Zayyad da Munaya akan sai ta ƙarasa karatunta. Sai ta ƙarasa karatunta a ɗakinta. Lamarin da ya jefa zuciyoyinsu cikin farin ciki. Yau tana makaranta bayan sun gama lectures suka fito cike da annashuwa. Suna tunanin inda ya kamata su je su ci abinci. Zayyad suka gani tsaye a gabansu, hakan ya sa duka suka dubi juna. Mu je in kai ku ku ci abincin. Duka ba su yi musu ba suka biyo shi.
Ji yake da yana da dama, da babu abin da zai hana shi bai haɗiye Munaya ya huta ba. Sun yanke shawarar a bari sai an yi auren sannan Zuwaira za ta san waye mijin. Ta kuma Munaya gaba ɗaya kunyarsa ta hana ta sukuni. Zayyad ke saukowa daga matattakalar bene yana ɗaura agogo a hannunsa. Ya ɗago fararen idanuwansa ya watsa su a kan Munaya da ke yi wa Hajiya lalle. Ta kanta jikinta ya bata shi ke saukowa. Don haka ta ɗaga idanu suka kalli juna. Nan da nan ta daburce ta sunkuyar da kai. Ya yi murmushi mai ƙara ƙawata fuskarsa. Sannan ya ƙarasa saukowa yana cewa, Hajiya, ni na taɓa ganin 'yar ƙauye kamar ɗiyarki kuwa? Tsoro na koma bata, tamkar wadda ta yi gamo da matacce. Ko da yake a lokacin da ta ci karo da mataccen bata ji tsoronsa ba. Hajiya ta yi dariya tana kallon Munaya cike da so da ƙauna. Eh, ai ka san ita kunya adon 'ya mace ce. Ina kuma za ka je? Sai da ya nemi wuri ya zauna sannan ya ajiyar zuciya. Shi kaɗai ya san ƙosawar da ya yi a ɗaura auren nan. Wallahi Daddy ne ya kira ni yanzu wai in ji. Ya ce wai dukka yaran nan za su tafi hajji ko? Hajiya ta gyaɗa kai alamun haka ne. Ya ɗan kau da kai ya ce, su tafi kawai, ita Munaya daga baya sai mu je tare. Hajiya ta zabga masa harara. To ai tafiyar sai bayan sallah. Shi dai alhajin ku zai je umara ne sai an yi azumi rabi. Sai ya tafi ya ƙarasa azuminsa a can. Bikinka kuma bayan sallah da sati guda ne. Menene matsalarka da matarka za ta tafi da ƙannenka? Ya ɗan saki murmushi, yana so a dinga ba shi labarin bikin nan. Har ya miƙe zai tafi ya dawo yana duban Munaya. Ranki shi daɗe, ni na fita. Munaya ji ta yi da ƙasa za ta tsage, da ba abin da zai hana ta shigewa ciki ta ɓuya domin tsabagen kunya. Sai da Hajiya ta haɗa rai sannan ya juya kawai ya fice. Munaya ta saki ajiyar zuciya. Ta ɗago kai kamar za ta yi kuka ta ce, Hajiya kin gan shi ko? Hajiya ta ƙwara idanu ta ce, me yasa baki iya magana a gabansa ba, sai ni wacce kuka raina ko? Ta saki murmushi kawai ta ci gaba da saka mata lallen. Ita kuwa Hajiya Nafisa ji take tamkar an saka ta a aljanna. Ji take tamkar babu wata zuri'a da ta yi sa'ar samun farin ciki kamar ta. Lamarin Zuwaira kuwa abin babu kyan gani. Domin dai duk iya maganin da ta yi fuskar ta ƙi warkewa. Gashi ta nemi Mubarak ƙasa da sama ta rasa. Tana zargin Mubarak shine silar komai. Ta rasa ta inda za ta fara. Da ta kai ziyara wurin shugaba sai ya ankarar da ita dole sai ta je maƙabarta ta tono ƙasusuwan nan sannan za ta sami yadda take so. Don haka a daren ta shirya zuwa maƙabarta. Gaba ɗaya tsafin da take yi ya yi rauni. Da zuwanta maƙabarta ta nemi ƙabarin nan sama ko ƙasa ta rasa. Duk an cire sunan da aka liƙa, an cire duk wata shaida da ta bari. Ta haukace a gurin ta kuma gigice. Da ƙyar ta lallaɓa kanta ta baro wurin tana zara idanu. Da kuka ta isa wurin shugaba tana gaya masa ga abubuwan da ya faru. Shugaba ya ce ta ba shi kwana 2 zai yi bincike. Rayuwar ta ci gaba da juyawa Zuwaira baya. Don haka tana jin labarin dawowar Hauwa ta je ta same ta. Hauwa ko a gefen gyalenta da ta ga abin da ya same ta. A lokacin Munaya ta sami damar shiga gidan kuma ta laɓe domin sauraron shirinsu. Hauwa, ina ɗiyata Islam da kika haɗa da ‘yarki kika kai su karatu? Ina son ganin Islam a kusa da ni. Hauwa ta dube ta sama da ƙasa ta ce, wace Islam kuma? Ai yanzu Nasrin ce kaɗai za ta dawo ƙasar gobe. Islam kuwa tuni ni da ke muka cinye namanta. Domin jininta ne ya yi daidai da irin jinin da zamani yake buƙata. Zuwaira ta yi wata gigitacciyar ƙara ta watso wa Hauwa wani irin feshin wuta. Cikin gwanincewa Hauwa ta tare suka watse. Ke Zuwaira, na fi ƙarfinki wallahi. Idan kika ce za ki ja da ni sai na ƙarasa ƙona fuskar nan. An gaya miki duk abubuwan da kika yi ban sani ba ne? Mahaifina kike son kashewa? Shi yasa kafin ki kashe shi ni na kashe ‘yarki. Ina gayyatar ki zo naɗin sarautar da za a yi min. Zan hau kujerar da kika daɗe kina hari. Na yi amfani da ke na biya buƙatuna. Na mayar da ke yarinyata a tsafi duk da baki sani ba. Tun muna makaranta na gane ke wawiya ce. Kina kallon yadda daidai da abin hannuna 'yan makaranta ba su son karɓa. Saboda tsabar kwaɗayinki amma kika maƙale min. Idan da na gane ke mara hankali ce a lokacin, da na gaya miki ta inda nake samun kuɗi.
Tsafi nake yi idan za ki shiga ƙungiyarmu. A take kika shiga idanunki a rufe. Gara ma ni iyayena ba mutanen arziki ba ne, ke kuwa fa mahaifiyarki da Alƙur'ani take kwana. Take ke dabba ce kika zaɓi shiga hanyarmu wadda mu gadonsa muka yi. Sannan don tsabar rashin ta ido ki ce wai za ki tura mahaifina ki zo bayan azumin nan gidan. Ki zo bayan azumi nan gidan ki sha shagalin da za mu shirya. Ƙila ya yi sanadin da za ki haɗiyi zuciya ki mutu. Zuwaira idanuwanta suka ƙanƙance. Mutuwar ɗiyarta ya fi komai ɗaga mata hankali. Gashi ta yi wa Hajiya ƙarya akan ta mayar da ita wurin dangin mijinta. Haukace ta fice tana jin ko za ta rasa ranta sai ta ɗauki fansa. Munaya ta saki ajiyar zuciya tana jinjina lamuran nan. Sai yanzu ta gane inda Anty Zuwaira ta samu kanta a cikin matsafa. Kwaɗayi da son dole sai ta yi kuɗi ya jawo mata. Yau da ta haƙura ta zauna inda Allah ya ajiye ta, ba ta jin za ta tsinci kanta a cikin wannan mummunar ƙaddarar. Cikin rashin tsoro ta bayyana a gaban Hauwa tana kallon ta. Mamakin rashin tsoron da ta hango a cikin idanun Munaya ya fi komai ba ta tsoro. Me kika zo yi a gidana? Munaya ta yi mata mugun kallo sannan ta ce, na zo ne in baki shawara, ki tuba kafin zuwan ranar nadamarki. Mai rayuwa irin na karnuka, wallahi wallahi kare ya fi ki daraja a cikin wannan duniyar. Me yake ruɗar ki? Kika kashe ɗiyar da Anty Zuwaira ta mallaka. Me Islam ta yi miki kika kashe ta? Wallahi sai kin yi nadamar abubuwan da kika daɗe kina aikatawa a duniyar nan. Sai kin kwashe kuskurenki tun a duniya. Tana maganar tana faman kuka, zuciyarta ta bushe, ta daina tsoron Hauwa. Ta shirya shiga kowane irin matsala muddin za ta kawo ƙarshen su Hauwa. Hauwa tana kallon ta tana murmushi. Ta zauna ta zuƙi lemo mai sanyi sannan ta ɗago tana duban ta. Kin shirya wa shiga matsala kenan. Zan kuma baki mamaki daga ke har ita antin taki mai gogayya da karnuka. Ki fice mini a ɗaki tun kafin yanzu in maida ki turmi. Munaya ta dube ta ido cikin ido ta ce, zamani ma ya yi kaɗan bare ke haihuwar zina. Wanda ya kawo zamani duniyar ma ya yi kaɗan bare a kai ga Karima, wacce ta siyar da rayuwarta a hanyar yin zina. Idan kuma kina ganin kin isa ki yi min wani abu, don girman Allah kada ki bar ni in kai ko da bakin ƙofa ba tare da kin mayar da ni turmin dakan zamani ba. Tunda Hauwa take a duniya babu wanda ya taɓa ci mata mutunci irin hakan. Babu wanda ya taɓa kallon cikin idonta ya ci zarafinta ba tare da ta mai da shi abin kallo da dariya ba. A hargitse ta ɗauko wani abu ta wurgo mata. Munaya ta ce, Bismillah, ta damƙi abin da bata san ko menene ba, ba tare da ɓata lokaci ba ta dawo mata da abin. Hauwa ta yi wani irin ƙara ta dafa hannunta da ke barazanar tsinkewa. Munaya ta yi murmushin cin nasara. Har ta juya za ta fita sai kuma ta juyo tana kallon yadda take ihu. Na gaya miki ni Munaya Lawal sai na kawo ƙarshen sharrinki. Ina fatan kin samo biro da takarda. Ki fara rubuta tarihin ƙarshen mugun aikinki. Jahila kawai. Ki koma ki gaya wa zamani saƙona idan kun isa yau. Kada ku bar ni in yi barci. Ta juya da sauri ta fice, ta bar Hauwa tana mugun ihu. Wani abu ta dinga yi sai ga babanta ya bayyana. Yi wani irin surkulle ya shafa hannun, sai ga shi ya koma daidai. Babu abin da za ki iya yi mata a yanzu, sai dai idan kin karɓi sarautarki. Tun ranar da mahaifinta ya san komai bai sake yin barci awanni 5 ba, haka ma mahaifiyarta. Sannan a yanzu ba mu isa mu shashantar da ita daga rungumar Alƙur'ani da addu'a ba. Kowa ya tashi tsaye yana so ya ga ƙarshen mu. Mu kuma daga wannan ranar shahararmu ta wuce duk yadda suke zato. Ki kwantar da hankalinki, mu ci gaba da shiri kawai. Hauwa ta fashe da kuka karo na farko a tarihin rayuwarta da wata ƙaramar alhaki ta taɓa cin nasara a kanta har ta saka ta hawaye. Ina rantsuwa da girmanka babana sai na shafe duniyar dangin Munaya kaf da ke doron ƙasa. Haka ta yi ta sambatu babanta yana lallaɓa ta. Tunda Munaya ta koma gida suka duƙufa da karatu da kuma ibada. Shi kansa Zayyad kwana 2 ya rasa gane kanta. Yau har cikin ɗakin ya shigo, tana kwance kanta a sama tana nazarin rayuwa. Ba ta san mutum ya shigo ɗakin ba sai ganin inuwarsa ta yi. Da sauri ta waiwayo, yana tsaye ya rungume hannunsa a ƙirji. Da sauri ta rarumi hijabinta ta saka. Ya ƙaraso daidai ƙafafunta ya sunkuya yana kallonta.
Na yi tunanin rashin ganina ne kaɗai zai iya saka ki a cikin wannan hali. Me yake faruwa? Ko dai na yi miki laifi ne kwana biyu? Gaba ɗaya kin saka ni cikin damuwa. Ko gidan Hajiya kin daina zuwa. Kowa ya damu yana tambayar me aka yi miki. Kin kama kin kashe wayarki. Munaya ta sunkuyar da kai sai kawai ta fashe da kuka. A hankali ta gaya masa komai da ya faru a tsakaninta da Hauwa. Ta ɗago cikin kuka ta ce, sun kashe Islam. Ba ta ji ba, ba kuma ta gani ba. Laifinta ɗaya da mahaifiyarta ta kasance a cikinsu. Zayyad ya ji abu har cikin zuciyarsa. Don haka ya ce, ki tashi ki shirya ki same ni a ƙofar gidan abokina. Yana miƙewa ya ji muryar Zuwaira. Da sauri ya shige banɗakin ya ɓoye. Ta dubi Munaya ta ce, ke da wa kike magana? Na ji kamar muryar namiji. Kai, muryar Zayyad na ji a ɗakin nan. Munaya ta zaro idanu ta ce, ke ma ya fara yi miki irin gizon da yake min ko? Ta zabga mata harara ta ce, ke awa zai yi miki gizo? Ki shirya ki raka ni, zan je wani ƙauye neman maganin fuskar nan tawa. Munaya ta jinjina kai kawai tana wucewa Zayyad bai fito ba. Ta yi mamakin yadda ya ƙi fitowa, sai ya leƙo mata alamun Zuwaira ba ta tafi ba. Ta sha mamaki, don ita dai ta san ta tafi, don haka ta miƙe ta yi hanyar waje. Abin mamaki tana nan laɓe kasancewar da kunnenta ta ji muryar namiji, kuma ba ta yarda da Munaya ba a kwanaki biyun nan. Suka ci karo, ta ɗan yi yaƙe, Munaya ta kau da kanta ta wuce. Dole ita ma ta bi bayanta. Zayyad ya fice kawai tare da ɗaga mai gadi hannu. Munaya ta koma ta canza kaya ta fice ba tare da Zuwaira ta sani ba. Idan kika kuskura kika bi ta wani wuri, ki tabbata kin shiga tarkonta. Ta jinjina kai sannan ta ce, ka kai ni gidan Hajiyata. Suna tafi a hanya ba tare da ya ci gaba da yi mata magana ba. Suna shigowa gidan yara suka dinga yi mata oyoyo suna murna. Hajiya da Daɗi sun kasa haƙuri. Da kansu suka fito suka tare ta. Kunya duk ta rufe ta, da sauri ta durƙusa a ƙasa da nufin gaida su. Hajiya ta ɗago ta ta rungume ta. Zayyad yana tsaye ya rungume hannayensa. Ya kuma jingina da motarsa yana kallon su. Irin wannan farin cikin yake so yana gani a fuskar iyayensa. Gaba ɗaya sun mamance da shi. Sai da suka kusa shigewa sannan ta juyo ta kalle shi. Suka yi wa juna murmushi. Ayyuka sun yi masa yawa, amma kullum sai ƙannensa sun dame shi akan Anty Munaya. Yana son ta, ya shirya fuskantar kowace iriyar rayuwa ce a kanta. Yana jin farin cikin da bai taɓa zaton akwai ranar da za ta zo ya ji irinsa ba. Cikin hukuncin Allah an ɗauki azumi wanda daga Zuwaira har Hauwa ba sa yi. Kullum burinsu yadda za su iya ganin bayan juna. Lokaci yana tafiya, su Munaya sun mayar da hankali akan karatunsu. Babu ji babu gani. Alhamdulillah Munaya tana samun rinjaye a yayin karatunta. Ta samu goyon baya ta kowane fanni. Tana cikin matuƙar farin ciki. Shi kuma Daɗi ya tattara ya tafi umara. Bayan sallah da sati ɗaya aka ɗaura auren Zayyad da Munaya. Ɗaurin auren da aka yi ya yi matuƙar bayar da mamaki. A can Kano suka je aka yi bikin. Ita kanta Anty Zuwaira ta je, amma bata san waye mijin ba. Duk wani abu na bidi'a dukkan ɓangarorin sun hana a yi. Shi Zayyad bayan an ɗaura aure ya tattara da shi da abokansa suka dawo Kaduna. Munaya kuwa ranar kwana ta yi tana kuka. Ita kanta ta rasa kukan me take. Su kansu Hajara tunda aka ce an ɗaura auren Zayyad da Munaya suke kuka. Ƙarfe 2 dare suka tashi dukkaninsu suka yi nafilfili na nuna wa Allah godiyarsu. Ita dai Hajiya Zuwaira bata san waye mijin ba, amma kuma ta yi murna. Hatta Zuwairar sai da ta tambayi Hajiyar ko ta san waye mijin. Ta ce bata san waye ba, amma kuma ta yi mata addu'a. Zuwaira ta fara jin haushin yadda duk yadda take kulawa da Munaya a ce yau an ɓoye mata miji. Daga baya ta dangana hakan da matsalar auren Mubarak. Kowa idan ya tambaye ta ina Mubarak, takan ce ya gudu ya kwashe mata kayayyaki, ya so kuma ya kashe ta. Ita dai mahaifiyarta sai dai kallonta kawai take yi da idanu.
An shirya Munaya za ta koma makaranta kafin a yi maganar tarewarta. Munaya dai har yanzu kuka take. Hajjo ta ce, "Kukan menene haka? Godiya za ki yi wa Allah, amma kukan bai da wani amfani." Zuwaira dai sai kallon su take. Can Hajjo ta saka waya a kunne ta ce, "Hello uncle." Har yanzu kukan take. Ta ɗan yi shiru sannan ta tura mata wayar a kunne. Bata yi magana ba sai kuka. Yana da kwance yana jin sautin kukanta yana ratsa shi. Matar Uncle Zayyad ko matar matacce ne? Gani suka yi ta ɗago fuskarta tana murmushi tana share hawaye. "Goge hawayenki in baki labari." Duk abin da ya ce ta yi sai ta yi. Ya ci gaba da cewa, "Mu gode wa Allah, babu wanda ya zaci wannan mafarkin zai tabbata. Kin ga ikon Allah ko? Kin ga yadda matacce yake iya tashi ya auri rayayyiya ko?" Wannan karan sai da sautin murmushinta ya isa har zuwa kunnensa. "Kada ki yarda ki shigo garin nan kina kuka. Idan ba haka ba zan gaya wa duniya kin auri matacce." Abin mamaki Munaya har da dariya. Duk suka dubi juna Zuwaira ta ce, "A'a, ba ni angon mu gaisa mana." Ɗib Zayyad ya kashe wayar. Ta ji haushin yadda Zuwaira ta katse musu hirarsu. Shi kuwa da ya ji muryar Zuwaira, Hussein ke faɗo masa a rai. Haka aka yi Munaya ta dawo gidan Zuwaira. Hajara ta ɗauke ta a mota suka fice. Kai tsaye wani ƙasaitaccen wuri ta wuce da ita wanda aka haɗa musu 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima. Wannan shirin Hajara ne da Amina da kuma Suhaima. Wani ƙaramin ɗaki aka shiga da ita aka yi mata ado da wani baƙin leshi mai walwali. Wurin an saka cool music a lokacin da Zayyad ya ƙaraso shi da abokanansa su Mus'ab. Duk da ya tsani irin waɗannan abubuwan, amma wannan ya ɗauki hankalinsa sosai, musamman ma da babu hayaniya. Sai ya hango Munaya kanta a ƙasa. Tunda ta hango shi gabanta ke faɗuwa. Sannan a hankali ya tako ya ƙaraso gabanta. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Dukkaninsu suka saki ajiyar zuciya. Ya lalubo kunnenta ya raɗa mata, "Kin fi koyaushe kyau. Madalla da shigowarki cikin iyalin Muhammad Hashim." Bata iya magana ba sai wasu siraran hawaye da suka sauko bisa kumatunta. Ya ɗago fuskarta ya manna mata kiss a goshi, sannan ya kamo hannunta suka nufi inda aka tanadar musu. Tafi kawai yake ji ta ko ta ina, hotuna kuwa hatta lokacin da yake rungume da ita duk an ci nasarar ɗauka. Bayan sun zauna yana riƙe da hannayenta kamar za a ƙwace masa ita. Amina ta fara buɗe taron da addu'a. Daga nan sai Hajara ta karɓa, ta bayar da tarihin ango da amarya, ta bayar da kuma gwagwarmayar da aka sha. Hajara ta ji hawaye yana zubo mata. Ta ɗan yi shiru, daga bisani ta ɗago kai ta dube su yadda suka yi kyau. Ta yi magana cikin kuka da dariya. Finally, Munaya ta zama matar Uncle Zayyad. Ta yi saurin ajiye abin magana tana ci gaba da goge hawayenta. Afra ma ta tashi ta yi nata jawabin. Daga nan aka ci aka sha. Ita dai Munaya tuni mijinta ya jawo ta gefe saboda kukan da take. Ya rungume ta yana raɗa mata wasu maganganu a kunne. Hakan ya ɗauke kukan da take yi. Ta yi shiru tana sauraron sa tana kuma sauke ajiyar zuciya. Ba su bar wurin ba sai kusan 11n dare. Hajara da Munaya da Amina duk a gidan Anty Zuwaira za su kwana. Zayyad ya sumbaci hannunta ya yi mata sai da safe.